Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka kuma barkamu da saduwa a cikin shirin Alƙalami Ya Fi Takobi. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Miss Flower. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Rigar Aro, wanda yake zuwar muku duk ranar Juma'a, wallafar Miss Flower. Sunana Miss Flower, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, a makon da ya gabata mun tsaya inda Maryam take cewa, ku ji wai za su ci kuɗi, abinda ko suturar sawa bani da ita, wa sai kalle ni bare kula na har akai ga ya bani abinda za su ci ɗin. Na faɗa cikin zuciyata ina taɓe baki. Washe gari. Jin mama ne tana ƙwala kira. Maryam, wai dan ubanki ba za ki tashi ki kai min markaɗen ba ne? Ko ni kike so yau in kai hala? Cewar mama. Shiru na yi abuna ina jin tsananin zafin zazzaɓin da yake cina. Ga kaina da ke ta faman sarawa, a tunanina ƙilan ta ƙyale ni in ta ji na yi shiru. Za ta san ba ni da lafiya ne. Ƙwafa ta ja ta fito daga ɗakin. Ajiyar zuciya na saki ina gode ma Allah yau ta bar ni. Za ki ci ubanki shegiya marar mutunci, duk kuɗin saboda ubanki nake tarawa halan marar godiyar Allah? Kafin in furta kalma ɗaya na ji saukar wani uban ruwan sanyi wanda sai dai na yi ɗaukewar numfashi na wucin gadi. Za ki tashi ko sai na kuma ƙara miki? Ta faɗa cikin faɗan da ya riga da ya zamar mata jiki. Cikin kyarma da rawar jiki haƙorana har haɗuwa suke na furta. Mama, ba ni da lafiya ne. Ba ni da lafiya ne. Ko bacci ban yi ba jiya. Hawayen tausayin kaina na malalo min. Wallahi sai kin kai shi aikin sassarai babu almajirai cikin sanyin nan da ake tafkawa, kuma ba ni zan kai shi ba. In kin dawo kya sha magani sai ki kwanta. Ta faɗa tana dangwara min ₦200 ta markaɗen. Da ƙyar nake tafiya, ga kaina na sarawa, ga sanyin zazzaɓi, ga na gari. Bayan an bin markaɗen ne a hanyar komawa na jijuwa na neman kadani. Wani ɗan dakali na samu na sauke markaɗen na zauna sai numfarfashi nake yi. Jikina na kyarma. Kishingiɗa na yi wai jiran ya ɗan tsagaita min sai na miƙe. ‘Yan mata, ya dai kike kwance a nan ko baki jin daɗi? Ya faɗa cikin zazzaƙar muryarsa. A hankali na ɗago idanuna na sauke su a kan matashin da yake sanye da kayan motsa jiki. Ɗan murmushi na yi kawai na kau da kaina. Baki da lafiya ne? Ya tambaya. Ɗaga masa kai kawai na yi ba tare da na kuma kallonsa ba. Hannu ya saka ya ɗauki robar markaɗen sannan ya ɗan saka hannunsa ya ɗaga ni. Wai wai wai, zazzaɓi irin haka kuma? Da karambani kika fito da sanyin safiyar nan? Ya faɗa yana kallon ƙwayar idanuna. Ban ce masa komai ba, da ƙyar nake takawa kaina na sarawa har muka isa ƙofar gida. A ƙofar gida muka tarar da baba sanye da gajeren wando sai ‘yar singlet yana wanke baki, kamar ko da wace safiya. Wata irin kunya ce ta lulluɓe ni ganin yanayin da aka riski babana. Dan ne gidan, na faɗa ina masa nuni da ƙofar gidanmu. Oke, kawai ya furta. Ƙarasawa ya yi wajen baba da ya kafe mu da idanu ya miƙa masa hannu, nan da nan baba ya washe baki suka gaisa. Sannan ya miƙa ma baba markaɗen tare da sanar masa tsinto ya yi kwance kan hanya. Godiya baba ya yi masa ya shige ciki. Na gode, na furta idanuna a ƙasa domin har ga Allah na ji kunyar halin da ya ga baba. Shh, sai na zo dubiya anjima, ya faɗa.
Yana sakar min wani murmushi wanda ya yi masa matuƙar kyau. Wucewa na yi gida ba tare da na ce masa ƙala ba. Ina jin alaman yana kallo na har na shige gida. Amma ka raina min wayo, ni kake tunanin in kai markaɗen hala. Na ji mama na faɗa cikin faɗanta. Oho, ko ma dai menene ke kika sani, amma kina tausaya wa yarinyar nan dan tun da ba baiwar ki bace. Tana zazzaɓi zaki aike ta wani markaɗen banza da baya amfana wa kowa komai. Eh, an ji ɗin, kai naka kayan miyar uban me yake ƙara mana. Ta faɗa cikin tsiya. Haka suka ƙara ciwa juna mutunci, sannan suka fara haramar fita sana'arsa. Kofin koko babu wani sigan arziki mama ta ajiye min tana faɗa min. Allah ya sawwaƙe, idan an yi kwanton ƙosan kyaci in na dawo. Ban ce mata ƙala ba, hawaye ne suka fara zubar min ganin da gaske ko magani babu wanda ya yi maganar siya min. Tashi ki ci ƙosan. Ga 10 ki siyi Panadol ki haɗiya. Na ji muryar mama a kaina bayan dogon barcin da na ɗauka tun fitarta. Sannu da zuwa na yi mata ina miƙewa da ƙyar. Duk da tsananin ciwon da nake ji bai danna yunwar da ke addabata ba, don haka dole na karɓi ƙosan na fara turawa. Bayan na cinye ne na shige shingiɗa ina nishi. An jima kya siyo maganin sani kin ji? Mama ta faɗa. Gyaɗa mata kai kawai na yi. Misalin ƙarfe 5:30 ganin ciwon ya uzura min ya sanya ni miƙewa karɓo magani. A hankali ina dafa bango saboda yadda nake jin ƙafafuna kamar ba za su ɗauke ni ba, na ƙarasa bakin ƙofa. Ina shirin dosar shagon magani ne na ji muryarsa. Kin fito a daidai, dama yanzu nake shirin aika yaro a kira min ke, kuma ban ma san wanda zan ce ina nema ba. Ya ƙarashe yana murmushi. Sannu da zuwa, na faɗa. Ina zaki? Ya jefo min tambaya. Kemis, na ba shi amsa ba tare da na kalle sa ba. Hannunsa na ji ya saka ya riƙo hannuna, sannan ya ja ni ya shigar da ni motarsa. Zuciyata cike take da damuwar ganin yadda yake taɓa ni kamar ƙanwarsa, amma sam babu wani tsoron bin sa matsayinsa na wanda ban sani ba. Sanyin AC da ke motar ne ya sa ni duk ƙunƙunewa wuri ɗaya kamar turin fura. Kallo na yayi ya ce, "Sanyi ko?" Gyaɗa masa kai na yi. Sai kawai ya kashe yana furta, "Sorry." Wani babban asibitin kuɗi ya kai ni inda aka yi min allura, sannan kuma suka bani magunguna. A hanyar mu ta komawa gida ya biya da ni wani makeken shago inda ɓangare ne na komai kala-kala. Fruit masu yawan gaske ya sai min, sannan muka je wajen sai da kaza da kifi irin gashin nan mai daɗin gaske. Ya siya min duka, bayan nan kuma ya sai min katan ɗin Maltina da su biskit kala-kala. Siyayyar nan ta yi min yawa, na faɗa lokacin da yake ƙoƙarin tada mota. Barin tadawar ya juyo gare ni idanunsa cikin nawa ya ce, "Komi na yi miki babu faɗuwa a cikinsa." Shiru na a zuciyata ina ta yaban kyawu da halin da tausayinsa. Almajirai biyu ya saka suka shigar min da kayan. Godiya na yi masa ina shirin shigewa gida ya riƙo hannuna. Ya ce, "Ya sunanki?" Maryam, na amsa masa. Sunana Salis, ina fatan za ki karɓe ni a matsayin aboki. Ɗaga masa kai na yi. Good, yanzu to bani lambar wayarki, ya faɗa. Bani da waya, na faɗa a taƙaice. Hannu ya saka a aljihu, rafar 500 ya zaro, tare da damƙo hannuna ya aza bisa hannu. Zaro manyan idanuna na yi cikin firgici na ce, "Na mene?" Turo baki ya yi alamun shagwaɓa ya ce, "Ki saya abin da kike so, na san mara lafiya da kwaɗayi, ni gobe zan tafi Abuja," ya faɗa. Gaskiya ya yi yawa, na faɗa ina ƙoƙarin maida masa da kuɗinsa. Cikin sauri ya ja baya yana dariya har da min gwalo ya shige motarsa. Na jima tsaye ina tunani, can kuma na soke kuɗin cikin siket ɗina, na shige gida. Mama na gani ta baje kaza tana ci tana korawa da Maltina. Tana gani na ta hau washe baki tana min ya jiki. Maltina na ɗauka na ɗan sha rabi sannan na kwanta, tuni bacci mai masifar daɗi ya kwashe ni. Washe gari babu zazzaɓi a jikina, sannan jikina da ƙarfi na farka, ai kuwa ina tashi na hau cin kaza da lemo. Sai da na yi nak sannan na juya na koma bacci. Cikin bacci na ji ana ƙwala min kira, ai kuwa firgigit na farka. Mama ce tsaye a kaina ta wani sha toka tana riƙe da bokitin wake.
Tashi ki kai min markaɗen to, ta faɗa. Taɓe bakina na yi sannan na ce, ba ni da lafiya, ba zan samu halin kaiwa ba. Na gyara ga kwanciya ta kuwa. Kutumar uba, don kin samu abin arziki jiya shine zaki can haka, to don ubanki ne zaki ci gobe in ba ƙosan ba. Ta hau bambami. Mama, babu markaɗen da zan kai, don haka ki ƙyale ni kawai. Ni ma na faɗa cikin ɗaga murya. Zagi ta fara an tayo min tana kirana da suna kala-kala marasa daɗi. Hayaniyar mu da ta yi yawa ne ta tada baba, shi ma ya fito. Jin abin da ya faru kuwa ya amshe faɗan suka koma yi da mama. Sai ka dinga ciyar da ita tunda ka hana ta kai min abin da za mu ci ɗin. Mama ta faɗa tana doko ƙyauren ɗakin su. Maryam, yarinyar kirki, je ki kai mata markaɗen, kin ji? Kin ga da shi take samu ku ci abinci. Ya faɗa yana ficewa daga ɗakin. Taɓe bakina na yi, don ina da tabbacin saboda ya ji maganar ciyar da ni ne ya faɗi haka. To, ni kuma a yanzu da uwar kuɗina bani buƙatar su ciyar da ni da gurɓataccen abincin su marar daɗi, don haka na kuma gyara kwanciyata. Bayan kamar awa 2 na fito. Zaune na tarar da baba ya buɗe kifi ya baje uwar ayaba, ga Maltina gwangwani uku sai turawa yake yi cikinsa. Murmushin takaici na yi domin Allah ya ba shi arzikin da zai ciyar da mu da irin wannan mai daɗin, amma ko hatsi baya ba mu. Bayi na shiga na sheƙa wanka na, sannan na fito, ni ma ayaba na ɗiba guda uku da Maltina ɗaya. Na shige ɗaki bayan na yi ƙat na koma bacci, ban farka ba sai bayan la'asar. Shi ɗin ma hayaniyarsu ce ta tada ni. Fitowa na yi in ji dalilin faɗan nasu, abin mamaki dan ba suke turƙa akan Maltina ƙwara ɗaya. Mama sai faman masifa take wai ya shanye, baya da zuciya bai kawo ba, amma ya tarar ya cinye. Ban kula su ba na shige kewaye, bayan na fito na tarar da mama sai faman haki take yi. Sani da zuwa na yi mata, amma ko kallo ban ishe ta ba. Sam abin bai dame ni ba, don haka na koma ɗaki abuna. Yau ma ban farka ba sai ƙarfe 9 na safe. Gidan shiru, kowa ya ficewarsa sai ni kaɗai. Bayan na wanke ido na fita gurin mai shayi, na je ako na ce ya min haɗin kauri tare da soya min ƙwai guda uku. Biredi na 100 na karɓa, sannan na koma gida, bayan na cinye na koma bacci na. Misalin 6 almajiri ya shigo gidanmu. Wai ana sallama da Maryam. Cikin zumuɗi mama ta banko ɗakina tana faɗin, ke yi sauri ki fito ana sallama da ke. Jikinta har rawa yake yi. Tau, na bata amsa. Na jima sannan na fito na saka atamfata ta sallar bara. Shi ɗin ne kamar yadda na yi tsammani sai zuba min murmushi yake, hannu ya buɗe alamun na ƙarasa jikinsa, ni kam na noƙe na ƙi zuwa ina ɗan murmushin kunya. Zaki bayani idan kika shigo hannu ne, ya faɗa yana dariya. Ni ma dariyar na maida masa. Lokaci ya ɗan ja, kwanaki da dama sun wuce, mun yi shaƙuwa da Salisu fiye da tunanin mai karatu. Yau na tashi dab da magariba daga bacci kenan aka aiko ana sallama da ni, cikin sauri na shirya. Maryam, ina zaki je da goshin magariba ne? Cewar mama. Neman kuɗin abinci zani mama, yunwa nake ji kuma na tabbata ba bani za ku yi ba. Na faɗa ina ficewa. Sororo mama ta yi ta bini da kallon mamaki. Zaune na hange sa bisa mota cikin ƙananan kaya, ya kafa pickup yana latsa-latsan waya. Haka nan na ji tafiyata ta canza ba tare da na yi niyyar yin hakan ba. Salamu alaikum, na faɗa cikin muryar da ban san ina da ita ba. Shiru ya yi bai amsa ba, sai bina da ya dinga yi da wani mayataccen kallo. Ya ce, gaskiya kina da kyau Maryam, domin in kika huta za a huta da ke. Ya faɗa yana lashe leɓensa na ƙasa. Wani farnai da ido, duk da san ban fahimci inda zancen nasa ya dosa ba, na furta, Allah Salisu? Sosai ma kuwa, ya faɗa yana kashe ido. Murfin mota ya buɗe min na shiga farin ciki fal zuciyata, wai ni ce yau ake nuna su haka. Ya jikinki? Ya furta. Murmushi na yi masa ina faɗi. Da sauƙi sosai. Idan kin ƙara jin sauƙi sosai akwai inda zan kai ki ki ɗauki lesson ko na wata ɗaya ne, ki ƙara wayewa da gogewa inda za mu huta ke ma kuma ki ji daɗi ‘yar tsana. Ya ƙarashe cikin zolaya. Ni dai ba ‘yar tsana ba ce kuma ma na warke, don Allah ka taimaka ni ma ina so na waye ɗin sosai. Na faɗa ina turo baki. Baki da matsala ‘yar tsana, ai dole za mu huta.
Ya faɗa mun. Mun daɗe muna hira, don har kusan bayan isha'i muna hira, babu magrib bare isha. Ganin dare ya fara yi sosai, kasancewar lokacin sanyi ne ya sa na yi masa sallama don komawa gida. Hannuna ya riƙe lokacin da nake ƙoƙarin buɗe ƙofa. Sosai tsigar jikina ta tashi don ganin yadda yake kallo na. "Haka zaki tafi baki bani komai ba?" Ya faɗa yana turo baki. Dariya na ƙirƙire da ita ganin yadda yake shagwaɓa kamar ƙaramin yaro. "To me kake so na baka?" Na faɗa. Dum dum, ƙirjina ya buga ganin inda ya nuna. Zaro idanuna na yi waje, tare da nuna ƙirjina inda ya nuna ɗin. Ɗaga min gira ya yi tare da yi min wani. Cikin sauri na fice daga motar ina dariya. A zaune na tadda mama ta da wata mata kan tabarma suna hira sosai, cike da mamaki nake kallon su. Cikin sauri na ƙarasa inda suke na tsuguna. Na ce, "Mama, ‘yar uwarmu ce?" Na faɗi cikin zumuɗi. "Ƙawata ce Maryam, tun kina ƙarama muke tare. Sai kuma abu ya shiga muka yi nesa da juna, gashi yanzu mun ƙara haɗuwa." Mama ta faɗa tana washe baki. Na ɗai ɗan ji daɗi, duk da ba haka na so ba. Bayan mun gaisa da ita na shige ɗaki. Mai kyau, Allah haka zaki ƙare rayuwarki kina zaune da wani kwarto ba ma aure ba, sannan babu abu mai daɗi bai da kuɗi. Ana yayin manyan mata irin ki zai kashe ki, zaki kashe kanki, kina fama da wani ƙosai. Sosai na firgita da jin abin da Hajiya Mulka take faɗan ma mama. "Ƙawar arziki ba za ki fahimta ba ne, wallahi kin san sarai ina son shi, dan hakan ya kai ni ga tarewa da shi, amma sam yanzu bani jin ƙaunarsa, kawai saboda Maryam nake zaune," mama ta faɗa. "Ke dan Allah, ko zaman aure kuke in ba farin ciki ba sai ki fito ba, bare zaman bariki. Wani zancen banza, ya kuma yanda Allah ya baki ita zuƙe iya ita ma layi za a ɗora ta kawai," ta faɗa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama da mama da baba ba aure suke ba, dama yanzu ni shegiya ce shi yasa ake kyarata haka. Kuka na fashe da shi, zuciyata sai raɗaɗi take, ganin babu sarki sai Allah na lallaɓa na ba kaina haƙuri na kwanta cike da damuwa. Na farka daga bacci a tsakar gida na tadda Hajiya Mulka da mama suna shan shayi da burodi. Bayan na gaida su ne Hajiya Mulka ta riƙo ni. "Zo ki ci abinci ata," ta faɗa tana dashare baki. Ci ne haɗin kauri da bar tare da wainar ƙwai ta miƙo min. Ina cikin ci baba ya fito daga ɗaki. Wasan harara suka shiga yi da Hajiya Mulka, wanda sosai na yi mamakin haka, amma tunowa da na yi duk ɗan bariki ne na basar. Misalin ƙarfe 11 Salisu ya aiko kirana. Sai da na shafe jikina da Vaseline tare da dirje fuskata da zani don rage maiƙon man, tunda bani da hoda, sannan na fita ina kararraya kamar saurayin kashi. Mun daɗe muna hira da shi sannan ya tada mota a daidai wani katafaren gini ya na ga ya faka zamani aka rubuta da manyan baƙi a fuskar ginin. Mun iso duniyar da za ta maida min ke sarauniya 'yar tsanata," ya faɗa cike da shaƙiyanci. Wani abu sai kallo, kura ta ga akuya ta haihu tana lasar ɗa. Wato yanda cikin ya ƙayatu ɓata lokaci ne, classes ne birjik inda wasu suna koyon tafiya, wasu rawa, wasu fari, wasu rangwaɗa, ga dai shi nan kala-kala. Hannuna ya ja muka ƙarasa cikin wani office. Zaune muka tadda wata matashiyar budurwa da shekarunta ba za su wuce 27 ba a duniya, tana sanye da vest sai ɗan bomb short. A lokacin ne na tabbatar da Salisu ya kawo ni inda zan zama cikakkiyar karuwa. Ba wai ƙananan karuwai ba, a'a, masu yin karuwanci da aji da ƙarancin shekaruna a lokacin. Sosai kuwa na yi farin ciki da hakan matuƙa, inda zuciya sa fes take don a cewa ta nima zan shigo gari in zama babbar yarinya. Babu wani tsoron da na ji da na tuna mahaifana, tunda su ma zaman da suke yi kenan. ₦200,000 ya biya ta tare da jaddada mata special class ya biya. Sannan ya yi min sallama kan in koma gida, in na koma gida zai zo. Haka dai har ranar ta ƙare ban wani koyi abin arziki ba a wurin. Sai har na koma gida. A tsorace cikin sauri na shigo gidan mu jin muryoyin mahaifana a sama, kusan zan iya cewa ban taɓa jin faɗa da hargowarsu kamar haka ba. "Wallahi baki isa ba, kin yi kaɗan ki ce yanzu da na saba na sadu da na haƙura da komai zaki fara maganar zaki rabu da ni." Cike da hargagi yake wannan maganar. "Ka yi kaɗan Isa, wallahi na gaji, dole in tattare kayana in yi gaba, kuma ni ba zan taɓa ɗaukar ‘yarka ba, ko ka koma ƙauyen Marke ka kai wa iyayenka ehe." Cewar mama ta ɗaura fuska ta hannunta bisa ƙugu sai faman girgiza take yi.
Dan Allah mai kyau ki yi haƙuri, ki dubi darajar Allah, ki dubi wannan yarinya da Allah ya azurta mu da ita, mu rufa wa juna asiri. Mu ci gaba da zaman mu cikin aminci mai kyau. Ya faɗa yana mararrace fuska kamar zai yi kuka. Maganar banza ce wannan, babu kyautatawa, babu ci, babu sha, ba sutura, babu kula, sannan ba aure na kake ba ka ce in zauna, baka isa ba wallahi Isa. Cewar mama tana ta girgiza. Dama na san zuwan Mulka gidan nan ba alkhairi ba ne, na tabbata sai ta gusar miki da hankali, kuma wallahi in har kika tafi kafar ki kafar yarki, babu abin da zai sa na riƙe wannan shegiyar. Cewar baba. Wasu hawaye ne masu zafi suka zubar min, musamman yadda na ji mahaifana suna cece kuce har suna kirana da shegiya, alhalin ba ni na aikata zinar ba. Su suka aikata suka jefa ni cikin ƙangin nan, sannan kowa yake guduna a cikinsu. Mai kyau, kalli yadda ‘yarki take wannan kukan, dan Allah ki tausaya mata, in har dan aure ne ko gobe mun ji a ɗaura mana, ki taimake mu. Cewar baba cikin lillashi. Zancen banza ma kenan, ka ƙi kula da ni, ai wallahi duk wanda ya yi min kankara sai na masa na itace, yanda ka tozarta ni babu kulawa sai na yi maka ramuwar gayya. Cewar mama tana shigewa ɗaki tare da banko mana ƙyaure. Baba, me yasa kuka haifo ni alhalin ba ku ƙaunata? Me yasa a lokacin da kuke gina tubalin rayuwarku ba ku yi tunanin za ku yi katari da ni ba? Laifin me na aikata a gare ku da kuke ƙoƙarin dole sai kun ruguje min duk wani tanadi da farin ciki da ya yi min ragowa? Rushewa na yi da wani mugun kuka mai taɓa zuciyar mai saurare. Ki yi haƙuri Maryam, tabbas mun zalunce ki, mun manta da ke a lokacin da muke aikata alfashar mu. San babu ke kuma a tsarin rayuwar mu, amma sai kika kasance kamar murucin kan dutse ne, duk yanda muka so mu tsige ki mun gaza. Ki yi haƙuri ki shawo mana kan mahaifiyarki, in ya so sai mu yi auren mu. Ya faɗa yana riƙe min hannayena, idanunsa na zub da ƙwalla da hakan ya tabbatar min yana matuƙar son mama. Janye hannuwana na yi daga riƙon da yi min tare da girgiza kaina, wasu sabbin hawayen na kwaranya. Baba, hakan yana nufin kun yi ƙoƙarin fidda cikina da ƙarfi da yaji? Allah ne ya ƙaddara zuwa na duniyar kenan? Na tambaye sa idanuwana cikin zubar hawaye. Kawar da kallon sa yi daga gare ni, inda ina da tabbacin kallon da nake yi masa ne ya sanyaya masa gwiwa. Ya fita, ya bar ni ina kuka.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Alƙalami Ya Fi Takobi. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Mun gode.